A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A mai magana Shu'aib Ibrahim Akarami, wanda yake watsa shirye-shiryen shi a kafafen sada zumunci, musamman na Tilawa Online TV. A taƙaice za mu ba ku bayani ne akan bayanin shugaban ƙungiyar Izala, wato Sheikh Abdullahi Balalau, dangane da wannan rana ta Juma'a a yau. Sheikh Abdullahi Balalau ya umarci dukkanin al'ummar musulmi, musamman limaman masallatan Juma'a, da su yi addu'o'i na musamman musamman kafin huɗuba koko bayan huɗuba domin ɗorewar zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sheikh Abdullahi Balalau ya yi wannan bayanin ne dangane da abubuwan da suke faruwa, musamman na rashin tsaro a wannan yanki namu, musamman na arewacin Najeriya. A Sheikh ya yi bayani cewa wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya, yana fama da matsaloli na wato rashin tsaro da ta'addanci, wanda ya kama daga wato Boko Haram, 'yan fashi da makami da kuma 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi. Sa'ilin nan kuma ya yi bayani da cewa dole ne mu dage wajen addu'o'i domin samun ɗorewar zaman lafiya, musamman yadda ake ɗaukar yara ƙanana ake tafiya da su wasu ƙasashe ko wasu sassa na wannan ƙasa ana canza musu addini. A Sheikh Abdullahi Balalau ya yi kira na musamman da mahukunta domin su ƙara sa ido musamman akan irin wannan al'amari da yake faruwa. Ya yi addu'ar Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Daga bisani sharhi akan abin da Sheikh ya faɗa shine ya kamata mu ji tsoron Allah mu kuma dawo cikin taitayinmu, musamman mu al'ummar musulmi. Kamar yadda malamai suke gaya mana cewa mu fa musulmi ne, muna da littafi wanda yake gadin ɗinmu, yake nuna mana abin da za mu yi na rayuwarmu. Wannan littafi bai bar komai ba, duk abin da ka sani na addini ya tattaro shi kuma ya yi bayani a kan shi. Sannan mu 'yan gata ne ta ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi aka turo mana ya fassara mana wannan Alƙur'ani kuma ya mana sharhi shi, ya gaya mana abubuwan da yake ciki na sirri wanda ba mu sani ba. Manzon Allah ya bar duniyar nan bai ɓoye mana komai ba, har ta shiga bayi da za ka yi sai da manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna maka, ya koyar da kai ga yadda za ka yi. Najasar da ke cikin cikinka, idan ka je za ka zubar da ita, sai da aka gaya maka ga ta inda za ka zauna domin samun sauƙin wannan najasa da ke cikinka. To saboda haka ba hujja ba ne, ba uzuri ba ne gare mu gaba ɗaya al'ummar musulmi mu ce wai ba mu san wannan addini ba. Ya zama wajibi mu tashi mu san shi domin mu yi amfani da shi, kuma sannan shi ne hanyar mu ta tsira nan duniya da lahira. Duk wata hanya wadda ba ta wannan addini ba, wallahi sharholiya ce kawai. Saboda haka al'ummar musulmi mu dawo cikin hayyacinmu, mu san me muke yi, mu san kuma me za mu yi, sannan mu san abubuwan da bakinmu suke furtawa, sannan mu san abin da gaɓaɓuwanmu suke furtawa. Da fatan Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana jagora, Allah Ubangiji ya kare mu dukkanin sharri. Da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ina muku fatan alkhairi. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami. Da fatan za a yi subscribe kuma sannan a yi sharing, a riƙa comment, domin kuma ku tura aikin alkhairi, domin aikin alkhairi bai da kaɗan bai da waya. Ma'assalam.